أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Mun gama aya ta 196, yau za mu ci gaba da 197. Faɗan Allah subhanahu wataala: alhajju ashhurun ma'lumat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah subhanahu wataala yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, lalle aikin haji sananne to ana yin shi ne cikin wasu watanni sanannu. Aikin haji ana yin shi cikin wasu watanni, ashhur jami'i ne na shahar, cikin watanni ma'lumat sanannu, su ne wata guda uku wanda aka sani, da Shawwal da Zulqa'ida da Zulhijja. To wa'annan su ne ake aikin haji cikinsu. Mun fahimta? Wasu malaman suka ta cewa aikin hajji ana yin shi ne cikin wata 2 ne da kwana 10. Da an yi wata 2 da kwana 10, cikin kwanan nan na 10 ake gama komi da komi. To kaga nan in muka bi magana su cewa wata 2, to kaga shaharai ne ta kamata a faɗa, a yi amfani da musanna. Amma sai aka ce ashuhur, kenan watanni. Dama jam'i yana fara da guda uku ne. Kenan alhajju, lalle aikin haji ana yin shi ne cikin ashhurun ma'lumat, cikin watanni sanannu. Faman farada, duk wanda ya ɗauri niyya aikin haji, fihinna, cikin wannan watannin, fihinna alhajja, cikin wanda watannin da muka faɗa, duk wanda ya ɗauri niyya aikin haji, ma'ana wanda ya farlanta ma kanshi aikin haji shine wanda ya sa kayan ihrami. Aikin haji, daga cikin wajiban aikin hajji guda huɗu su ne mutum dole ya sanya ihrami. Duk wanda ya aikin hajji babu ihrami, aikin hajji mushi bai ba. Sannan ya zo ya yi ɗawafi, dole sai ya yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba. Sannan ya je Safa da Marwa, sai ya yi Safa da Marwa, sannan ya je tsayuwa Arfa. Wa'annan abubuwan guda uku, guda huɗu, duk wanda bai yi su ba to aikin hajji shi bai yi ba. To Allah ke cewa faman farada fihinna alhajj, duk wanda ya ɗauri niyyar aiki hajji cikin wa'annan watannin da muka faɗa, to ya kiyaye, fala rafasa, kada ya yi rafasu, wala fusuqa, Kada ya fasikanci, wala jidala fil haji, kada ya je yana gardama, yana jaye-jaye. Wannan abubuwa guda uku, wanda ke son ya aiki haji, ya ɗaura ɗamara ta aiki haji, to ya kiyaye wayannan abubuwan, ba an su. Arrafasu shine kusanta iyali ko wasa ko wani mai kama da abin haka. Allah subhanahu wataala ce: uhilla lakum lailata siyamir rafasu ila nisaikum. Kalmar rafasu shine kusanta iyali. Wala fusuq, ko kuma fasikanci. Fasikanci ƙofa ce mai faɗi, duk wani abun sako sunan shi fasikanci. Mun fahimta? Malamai suka nuna cewa a nan wurin ana nufi da zagi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufur. Kaga zagin musulmi fasikanci ne. Mun fahimta? Amma magana da tafi inganci cewa duk wani nau'i na sabo to ba an shi cikin aikin haji. Da ka sa wannan kayan na ihrami, fararen kayan nan, to ba ka aikin da ya shafi, ba ka zage-zage, ba ka faɗa, ba ka cin mutuncin mutum, ba ka sata. Mun fahimta? Wala shidal, ba ka yin gardama. Gardama na wurin aka ce gardama, kowa san ko me ake nihi da gardama, amma akwai lokacin da take halitta. Idan ya zanto gardama ce abin da ya shafi addini, ni da kai muna hilin aiki haji, in ce abu kaza halal ne, kai ka ce haramun ne. In ce kawo mini hujja, ka ce mini hujjar shi kaza ne, kai kuma da ka ce kaza kawo hujja. Me ta gardama dan mu gano gaskiya. Ni da kai muna gardama dan mu gano gaskiya, ni ke kuskure ko kai? To yanzu dole ne ya kamata mu tattauna, mu yi munakasha, ka kawo min dalili, in kawo maka dalili. In ce menene dalilin ka, ka ce min dalilin ka kaza, to kai kun meye dalilin ka? Ai wannan gardama ce. To gardama in abin da ya shahi ta addini ce, babu matsala. Gardama abin da ya shahi harkokin duniya, to mai aiki hajji baya shagaltuwa da wannan. Kowane lokaci shi abin da ake sai ya shagaltu da shi, ya yi aikin ibada, in ma tasbihi, in ma zikiri, in ma hailala, in ma istighfari. To wayannan abubuwa guda uku, Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ɗauri ni ya aiki haji kai aikata su. To idan mutum ya aikata fa, aikin hajjin shi ya ɓace ko akwai shi? An ce ka kai wa'annan abubuwa guda uku inda ya kata aikin haji, to sai aka ga ka aikata, aikin hajjin ka ya ɓace ko akwai shi? Wasu malaman suka tai cewa Allah ya ce ka kuyi, ka kuyi, ka kuyi, sai ka je kai. Kuma dama an ce in ka yi niyyar aikin haji ka kai kaza, in za ka tafi abu kaza ka saki ka bi ta kaza, in ka bi kenan ka ɓata. Mun fahimta? Wasu malaman suka tai cewa aikin hajjin ka ya ɓaci. Daga cikin su akwai Ibn Hazm Az-Zahiri, ya tai cewa Allah ya ce ka kai, sai ka aikata, kenan ka saba, aikin hajjin ka ya rushe. Mun gane? Wasu malaman suka ce a'a, wanda ya fasikanci ko ya yi gardama yana da zunubi, amma aikin hajjin shi yana nan. Wanda ya kusanci iyali shine ya bata. Saboda me? Duk wanda ya sa kayan ihrami, daga cikin abubuwan da aka haramta mai kada ya kusanci iyalin shi. Mun fahimta? To kenan wannan yana daga cikin mahzuratul ihram, karewa, ka kiyaye daga abubuwan da aka hana mai ihrami yayi. Daga cikin abubuwan da aka hana mai ihrami yayi, kada ya kusanci iyali, kada ya farauta, kada ya yanke akaiwa, kada ya aske gashin shi. Mun fahimta? To kai sai ka aikata, to kenan aikin hajjin ka ya ɓaci. Mun gane? Wasu kuma suka tace cewa aikin hajjin shi bai ɓaci ba. Allah ke cewa ma taf'alu min khairin, da abin da kuke aikatawa na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah ya san da wannan. Duk abin da ka aikata na alkhairi Allah ya sani. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikin asha, to zai ga abin shi gaban Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya aiki alkhairi zai ga abin kan shi ne. Wa ma taf'alu min khairin, duk wani aiki da kuke aikata na alkhairi za ku gani shi. Allah baya zalunta dan adam. Inna Allah la yazlim misqala zarra, daidai da ƙwayar zarra Allah bai zalunta ka. Duk abin da ka aikata, ka sani cewa za ka ga shi gaban Allah subhanahu wataala. Idan aka ce aikin hajjin nan, to cikin aikin hajjin nan akwai abubuwa da yawa. Akwai tsantsan aikin hajjin, akwai taimako, akwai sadaka, akwai kaza. To duk abin da ka aikata wannan wurin na aikin haji, za ka gan shi a rubuce wurin Allah subhanahu wataala. Kenan Allah ba zai hana ka ladarka ba. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah ke cewa wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa, saboda mafificin guziri shine mutum ya ji tsoron Allah. Hadisi ya tabbata cewa wannan aya an saukar da ita ne ga wasu mutane da ke garin Yaman. Mutanen Yaman in za su tahowa aikin haji, sai su taho hannunsu 10 salin alin, ba su yo guziri. Dole ne ka yi guzirin abinci, dole ka yi guzirin Kayan sawa in ka gama aikin haji, dole ka yi guzurin kaza, ka yi guzurin kaza. To su sai su dawo hannu goma. In aka tambaye su ina abin da kuka tawo da shi, sai suke sun dogara da Allah. To kuma sai su zo garin Makka kuma suna roƙe-roƙe, saboda sun dogara ga Allah, za su roƙa mutane Allah ya sa mutanen nan su ci da su. Sai Allah ya ce wa tazawwadu, ku riƙa yin guziri in za ku tahiya. Aikin haji ba abin wasa ba ne ba, dole ka tai da kuɗi. Mun fahimta? Sai ka tahi, ko wani ya tura ka, ko wani ya biya maka, ba ka da guziri, bai baka guziri mai yawa ba, ka je ka koma kana bara. Aiki ne wanda abin da ake so, kowa fatan shi so yake ya je ya sauke farali. Shi ko faralin nan Allah ya ce liman istata ilayhi sabila, sai wanda yake da iko. Ikon nan kuma aka ce shine azzadu war rahila, shine ka samu guziri kuma ka samu abin hawa. To an biya maka, ka hau abin hawa ka tai, amma babu guziri, ko kuma abin da aka baka kaɗan ne. Da ka je, tun kafin a fara aikin hajji kuɗi sun ƙare. Inda in ka bar nan wurin za ka zuwa kafin a fara aikin hajjin sai ka ɗauki lokaci. Kaga dole ka nemi abinci, ba ce da kai za a yi ba, dole ka riƙa sayan abinci. To tun daga nan kamun a fara aikin hajjin kuɗi sun ƙare, to sai ka koma bara. Kaga bai kamata ba. Allah ya ce wata zawwadu, ku yi guziri in za ku tahiya. In za ka tahiya ka yi guziri, kaka tahi hannu goma, ko kuma kaka tahi da 'yan kuɗi kaɗan. Kuma ka auna ka gani cewa kuɗin ku nan da kuɗin can ba ɗaya ba ne ba, dole canji sai ya sha bamban. Kana takaman ka tahi da kuɗi, ka tahi da jika 100, to da ka je jika 100 sai a baka wani takarda ɗaya kawai, da ka canza ta ga abinci ma ta ƙare, barantana ka hau takasi. To ba a ma ta yi Makka ba, barantana a yaki, tun daga Madina kuɗi sun ƙare. Ko kuma wanda za a biya maka sai baka jika 200, yana ganin ya baka kuɗi da yawa. Da ka je kai canji da kuɗin sai ga 'yan kuɗin kaɗan ne, kuma ga tsadar kuɗin ma tsadaddi. In za ka sayan abu ƙaramin kuɗin su can wurin nan aka canza su ya kusan kai jika guda. To kaga in za ka sayan ruwa na sha ma dole ka ba da wannan ƙaramin kuɗin nasu. In za ka cin abinci kaga ba wannan za ka badawa ba. To kaga abun ba ƙarami ba ne ba. Don haka in za ka ta aiki haji ka yi guziri, ka kuɗi su ƙare, kayo kana tunanin za ka sau kaya ka kawo ma yaranka, sai kana hiddu su kana saidawa saboda ka ci abinci. Kaga abu bai yi ba. Allah ke cewa tazawwadu fa ina khairu zadi taqwa. Ku yi guziri, ku sani cewa mafificin guziri shine tsoron Allah. Aikin haji yana karantar da mutane tsoron Allah, kuma ana buƙatar ka nuna tsoron Allah a wurin, saboda abubuwa ne wanda za ka ganin cewa da ka ga wannan wurin to ka san wannan alama, wannan wurin babu inda za a haɗa ɗan adam kamar wannan in ba irin tashi alƙiyama ba. Kowace duniya, kowane ɗan adam, kowace ƙasa da ka sani a doron duniya so take ta aika mutanenta. To ko mutum goma goma ake aika cikin doron duniya gaba ɗaya, ya za ka gani adadin mutanen? To ka gani, to in ka baka ji tsoron Allah ba, ka ga wani ya sake da kuɗin shi, bari ka zira hannu ka ɗauka, saboda kana ganin cewa abin ga yanan gaban za shi ta kan shi yake. Ko kuma wani tsoho bawan Allah ɗan abin da yake sa kuɗin ga ya can ya faɗi, sai ka ji tsoron Allah ka ɗauka ka bashi. A kaka zanto kai kuɗin ka kaga sun kusan ƙarewa, ka ɗauka ka nuna cewa ai ka kai ka samu. To Allah ke cewa ku ji tsoron Allah, wattaquni ya ulul albab, ku ji tsoro na ya ku masu hankalta. Sai Allah ce
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah subhanahu wataala yake cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu matsala gare ku ku je ku nemi kuɗi, ku nemi falala Allah, ku yi kasuwanci ku samu kuɗi daga falalar Ubangijinku. Fa idza afattum min arfatin, in kun kammala kun sabko daga aikin Arfa, fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku yi ambatan Allah, ku yi zikirin Allah wurin mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram shine Muzdalifa. Wazkuru kama hadakum, ku kira shi, ku yi ambatan Allah kamar yadda muka shirye da ku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, duk da yake can kafin haka kun kasance kuna cikin bata. Larabawa a wancan lokacin cikin jahiliya sun kasance in za su tahiya aikin haji, Akwai kasuwanni masu girma a wurin aikin haji, saboda nan ne al'umma ke haɗuwa, sai kowane ne daga garinsu sai kawo irin hajar da babu ita can. Can ne za a baje kolin shi ya kasuwa mai yawa, saboda al'umma ce kala-kala. Wani yana buƙata abu kaza, bai san inda za a samu shi ba, sai a ga wani bawan Allah ya kawo shi daga garinsu. Kasuwanni ne masu girma, kamar yadda ɗaya daga cikin masu tafsiri suka kawo, ɗaya daga cikinsu ana ce masa Ukaz. Wannan kasuwa, kasuwanni ne masu yawa. To sai in suka zo suka gama aiki hajji, sai su yi ta kasuwa. To su musulmai sai suka ga cewa ai yaya za a yi a haɗa kasuwanci da kuma aikin hajji, kuma Allah ya ce ku ji tsoron Allah. To ai kaga wanda ta kamata ya ji tsoron Allah cikin aikin hajji ya natsu ya aikin shi yadda ake so. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu. Duk wanda ya aiki haji bai yi fasikanci ba, bai yi rafasu ba, to Allah zai yafe mai zunuban shi, ya karkare mai gaba ɗaya, ya dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Duk wanda ya aikin haji lafiyayye, bai yi fasikanci cikin wannan aikin hajjin ba, kuma bai kusanci iyali, bai yi wasu abubuwa da ke kula da ke kama da alaka da mace ba, to tun daga can Allah zai yafe mai zunuban shi gaba ɗaya, zai dawo kwatankwacin yadda jaririn da hito a yau duniya, ba da zunubi ko ɗaya. Wani hadisin yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji karɓaɓɓe wanda ba a yi ɓanna cikin shi ba, ba ya da sakamako in ba aljanna ba. Babu abin da Allah zai saka mara shi in ba a baka aljanna ba. Mun gane? To kaga ashe aikin haji ana buƙatar ka yi tsarkakakke. To su kuma suke ganin cewa in dai ana son a yi aikin haji tsarkakakke, kenan kaga ba ya haɗuwa da kasuwanci, saboda kasuwancin na an yi abubuwa masu yawa. An zo ka sai kaza, bin saida ba, mu yi gardama ko mu yi jayayya ko in zage ka da sauransu. To kaga kuma ai abu ya lalace. To su ne su sai suka ga ba su iyawa, bai kamata a haɗa kasuwanci da aikin hajji ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya yake cewa laysa alaikum junahun, babu matsala, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku je ku nemi falala Allah, ku yi kasuwanci, babu matsala. An ce ka ji tsoron Allah, to kai mai tsoron Allah ne, sai kai kasuwanci irin na mai tsoron Allah. Mun fahimta? Ba za ka kasuwanci irin na fasikai ba, irin waɗanda ba su da ilimi ba, irin wanda ba su tsoron Allah ba. Kenan Allah ke cewa laysa alaikum junahun, kenan babu matsala. Duk wanda za ta yi kasuwanci, ya za ta yi aiki haji, idan yayi yana cikin aikin aiki shi, in kasuwa ta kama kana ai kasuwarka. Mun fahimta? Kamar yadda yanzu mutanen mu suna taya da kayan kasuwa, su je su baje kolin su. Mace sai ta kwashi menene da sunan su, miya kuka da rammashi da menene, irin abin da can babu shi, ba irin wanda ke akwai can ba. Wani kuma yana sai irin wa'annan, sai zo ya ta sayi can, kuma sai su sau zinariya da azurfa da menene, sai su zo nan suna saidawa. Kaga an ta aiki haji, ta yadda aka yi kasuwancin da aka yi, sai a hiddo kuɗin daga nan. Kuɗin jirgin da aka biya wannan kasuwa sai a biya. Dama daga nan in za a tai, an tai da wani goro, an tai da kaza, an tai da kaza. Ana zuwa in aka saida, sai ga kuɗin da za a samu ba kaɗan ba ne ba. Kuma daga can sai a sai kayayyaki, kuma a zo da sunan wurin, kuɗin da za a zo da sunan ba kaɗan ba ne ba. Mun fahimta? Ribar da za ka samu banda kuɗin ma, riba kaɗai. To kenan ya halatta a yi kasuwanci in ana aikin haji. Allah ke cewa fa idza afattum min arfatin, idan kuka sauko daga aikin Arfa, fazkurullaha, ku riƙa ambatan Allah. Aikin haji idan mutum ya zo ya ɗauka, mai da muka faɗa jiya, wanda za niyya aikin haji in ya zo miƙati, abinda ake so farko ka zo miƙati. Tunda aikin haji ya kamata muhadara ce mai lakca ce wadda ta kamata a yi ta mai tsawo, ba ƙaramin lokaci ba. Amma kamar da muka faɗa a gurguje don fassarar mu ta zo daidai, kenan farkon abin da ake so ka zo miƙati, ka ɗaura wannan fararen kaya, ka hidda kayan da ke jikinka gaba ɗaya. Ba a san wani abu mai kama da ɗinki ka sa shi, ko ma menene. Gaba ɗaya yadda kake wanka haka za ka hidda kayanka, sai ka yi wanka, ka yi arwalla, sai ka ɗaura wannan zane ɗaya ga ƙugu, ɗaya ka rataya shi ga wuya. Sai ka shiga masallaci, ka yi raka'a guda biyu, ka ɗauri niyya. In aikin haji tamattu'i za kai, sai ka ɗauri niyya, labbaik Allahumma umra, sai ka yi niyyar umra. In ka je garin Makka ka gama umra, ka hidda kaya, daga baya sai ka yi niyyar aikin haji. Wanda za niyyar aikin haji, to daga nan sai labbaik Allahumma hajjan. In yayi wannan, daga nan sai ya hito, Sai ya kama labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata, har zuwa ƙarshe. Kai ta maimaita har sai ka je Makka. Da ka je, abu na farko da ake so ka yi dawafi kawai, ka nihi Ka'aba kai tsaye, ka je ka yi dawafi. Da ka yi dawafi, daga nan ka je maqam Ibrahim ka raka'a guda biyu. Daga nan sai ka tai ka yi Safa da Marwa. In kai Safa da Marwa, in kai mai tamattu'i ne, kamar da muka faɗa, ake haji kala uku ne. Akwai tamattu'i. In kai mai tamattu'i ne, da kayi Safa da Marwa, to sai ka je ka yi saisaye, ka hidda wannan kaya farare, sai ka sa ka yi wanka, ka sa kayanka na gida, ka huta. To kayanka komai yanzu kana iya yi. Sai ranar 8 ga wata sai ka shirya ka yi me, ka mai da wannan kayan, sai ka yi niyyar aikin haji, sai ka je ina? Sai ka je Mina. Da ka hito daga Makka, inda ake so ka je Mina za ka zuwa, nan za ka zauna 8 ga wata ka kwana. Gobe ka tai Arfa. In ka je Arfa, can so ake ka yi ne har zuwa gab da magariba, sai ka baro can, ba a san ka kwana can. Shine Allah ke cewa yanzu ka je Arfa ranar nawa kenan? 9 ga wata. In ka je ka yi nan Arfa, yini ake so a yi. Kana baro can wurin gab da magariba, sai ka taho, ka tahi ina? Muzdalifa. Shine na Allah ke cewa idza fatum min arfatin, idan kuka baro Arfa, kuka gama abin da kuke Arfa, kuka taho, fazkurullah inda al-mash'ar al-haram, ku zo ku yi ta ambatan Allah wurin mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram wani dutse ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya lokacin da ya tau daga Arfa, ana ce mishi dutsen Muzdalifa. Mun fahimta? To Annabi ya tsaya nan, ya ce nan ni na tsaya, nan ne na ji ina iya tsayawa, amma duk inda ka ga dama je ka zauna, duk hilin Muzdalifa ne ka je ka zauna. Shi kuma Muzdalifa da an zo, me ake so a yi? Da ka zo kawai ka yi sallan magariba da isha, tunda can dama wani lokaci ka baro? Kafin magariba ka taho. To kafin ka zo nan wurin kuma isha'i ma ta yi, sai ka yi jam'i magariba da isha'i, sai ka nemi wuri ka kwanta kawai. Kawai nan kwana kaɗai ake so, ba abin da aka ce ka yi. Magariba da isha'i kaɗai za ka yi, sai ka kwanta nan. Gobe washe gari sai ka ta yi Mina. Shine Allah ke cewa idan kuka taho daga Arfa, ina za ku? Muzdalifa. Shine ku ta ambatan Allah har sai kun zo ina? Muzdalifa. Shine mash'ar al-haram. Allah ke cewa zkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Ku dage ku yi ta ambatan Allah, ku ta ambatan Allah, duk da yake kafin haka kun kasance cikin bata, Allah ya shirye da mu. Lokacin ba mu sani ba, Allah ya shirye da mu muka sani. Lokacin muna aikin a jahilance, Allah ya sanar da mu. Sai kenan in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sai Allah ya ce
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ke cewa summa afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Summa afidu min haythu afada an-nas, sannan ku gangaro ku taho kamar yadda mutane suke tahowa. Hadisi ya tabbata a lokacin jahiliya sun kasance Qurayshawa suna alfahari, suna cewa in aka ce su ta Arafa, su ba su ta Arafa, sai su tsaya daidai Muzdalifa. Sai ce mu wurin zaman mu dama zagayen haram ne, idan muka ta Arafa, Arafa ta hita daga haram kenan, mun ta mun hita daga zagayen mu. To mu ƴan su ƴan alfahari ne, mu ƴan manyan mutane ne, bai kamata a ce mun tsallaka mun tai wancan, ƙananan mutane su ta kamata su tai can. Suna alfahari da kansu Qurayshawa. Sai Allah yake cewa da musulunci ya sa ku ce sun ma'afidu min haythu afadun nas, ku koma ku je ku yi ta inda mutane suka yi. Dole ka je Arafa. Duk wanda bai yi aikin, bai je Arafa ba, aikin hajjin shi bai yi ba. Rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji kamar da muka faɗa. To sai wani sai ya ce bakin Muzdalifa za a tsayawa, bai je Arafa ba, sai mu ci aikin hajjin ka bai ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce alhajju Arafa, aikin haji abin da ke tabbatar da shi shine Arafa. Mun fahimta? Daga nan kai da za ka taya aikin haji, wani za a iya makara bai tayi daga nan ba sai kwana 2 kafin a fara aikin haji, sai a ga bai tafi ba, sai ce a jirgi na ya ce mana kwana kaza zan tafiya. To duk lokacin da ya baka, kaka saki ka shiga kwana na 9. Mun fahimta? Duk lokacin da jirgin ka ya baka, kaka saki ya zanto kwana na 9 ne na Zulhijja, saboda wannan kwanan na 9 kafin ka je, ɗan Arfa sun riga sun gama sun taho. Sai ina za ka tarban su? Sai kwana na 10. To kai Arfa ta wuce ka, aikin hajji ya wuce ka. Mun fahimta? Duk wanda bai aikin Arfa ba, duk wanda bai je hilin Arfa ba, to baya da aikin hajji. Shi kuma hilin Arfa ba abin da ake so ka je. Da ka je dama da ihramin ka, ka je ka zauna Ka nemi shinhiɗa ka zauna nan, so ake kai ka zauna nan yini guda, tun daga farkon safiya har zuwa gab da magariba. Wannan wurin kuma addu'a karɓaɓɓa ce, duk abin da ka roƙi Allah, Allah na karɓa maka. Sai ka dage kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, an ka gaji ka kwanta ka huta. In lokacin azahar yayi, za a tashi a haɗa azahar da me? Da la'asar. Ba ka cewa ku yi azahar yanzu sai an jima lokacin, a'a, ita haɗewa ake. Ku haɗe azahar da la'asar wurin, sai ku ta ibada, ku ta roƙon Allah, ku ta addu'a har gaba da magariba. To abin da ake so kawai da ka je ka yi shinhiɗa kawai ka zauna nan, kai ta zama kana ta tasbihi da zikirin Allah hilan Arfa. Abin da ake so kai nan. To duk wanda bai je wannan wurin ba har lokaci yayi aka taso aka baro can, to wannan aiki hajji naka bai yi ba. Ka iya zuwa a gurguje ka je daidai gab da magariba, in dai ka je hilin, to ake hajjin ka yayi. Amma in dai aka ce da an taho an baro wannan wurin, to ake hajjin ka bai yi ba. Kuma ba a sa a kwana can. Duk abin da ya tsera ka, ko baka samu mota ba, ko baka iya zuwa, dole ka baro can, ba a sa a kwana can. Mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ne sai ke cewa su wancan lokacin suna ƙin zuwa Arafa, sai su tsaya daidai Muzdalifa, su nuna cewa ai ƙananan mutane suke zuwa can wajen, mu ba mu hita daga haram, muna nan zagayen haram, daidai Muzdalifa nan za mu tsayawa, ba mu hita. To Allah ya ce ku je ku tsaya inda mutane ke tsaya. Summa afidu, afidu, ku gangaro ku taho, min haisu afad nas, inda mutane suka taho. Duk inda mutane suka tahi har suka je Arfa, to yanzu ku je can. Mun gane? Wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah, abin da kuka yi can wurin an yafe muku. Can da kuka yi ta girman ka kuna cewa ba ku hita, to an yafe muku. Wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah, Allah ya yafe muku. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Mun fahimta? Wasu malaman suka fassara cewa summa na wurin, kaga summa na wurin tana nufin sannan. To nan wurin summa ba ko ina take aikin ta ba na cewa sannan ku yi kaza, saboda nan wurin ai an riga an yi Muzdalifa kuma aka zo aka yi magana Arafa. Kenan wa ke gaba? Arafa ke gaba, sannan Muzdalifa. Da kenan nan wurin ba ana nufin tartibi ba ne ba, ana nufin cewa Allah na umarnin kowa cewa yadda mutane ke zuwa Muzdalifa su wuce Arafa, to kuma ku wuce can wurin ku tsaya kamar da kowa ke tsayawa, sannan ku dawo ku zo Muzdalifa ku kwana, sannan ku wuce. To nan wurin wanda aka ce su zo Muzdalifa, Muzdalifa ana son ka kwana har wayewar sahiya, bayan sallah asuba rana ta bullo, sannan ka tai kai jiwa. Rana ta nawa kenan? Ta 10 dai, rana ta 10. To nan wurin akwai waɗanda aka masauki, musulunci ya musu sauƙi cewa in kuka zo, dan ka ku bari kowa in ya kwanta wannan wurin kuma a tashi gaba ɗaya a tahi, duniya ce gaba ɗaya ta haɗu. To kaga yanzu ai dole mai ɗan ƙarfi dole taka shi za a yi. Daga nan sai a ce wani an take shi ya mutu, wani rugumin mutane sun turo an banke shi, an taushe shi ya mutu. To sai musulunci ya yi sauƙi da tsoho da mace da yaro ƙarami, to wannan an musu sauƙi tun cikin dare su yi sauri su taho su bar wurin. Mun fahimta? Kama a ce nan hili ne gaba ɗaya kowa ya taru wannan wurin, kuma a ce a tashi kuma a tai gaba ɗaya, kaga ai wanda ke ɗan ƙarhi ai banke shi za a yi a wuce. Mun fahimta? To tsoho wanda ya tsufa da mace an musu sauƙi tun cikin dare, kowa na kwana, tun an ce nan za a kwana, to cikin dare irin ƙarfe 1, ƙarfe 2 ku tashi ku ta tahiya ku bi hanya. Kafin ku kai Mina lokacin sahiya ta waye, tunda wurin ba kusa ba ne ba, kuma ƙasa dole za a tahiya. To in kun zo Mina dole ku tsaya nan, dole ku tsaya nan ku kwana. In kun taho da wuri, in kun kawo da wuri, tunda akwai wanda za a tahowa ya kawo da wuri, akwai wanda tsoho ne, kai da ka kwana can ka taso sallar asuba sai ka zo ka iske shi na ta tahiya, kuma shi cikin dare ya taho. Mun fahimta? To kenan in an zo na wurin, abu na farko da an baro Muzdalifa, abin da za ta tahiya me za a yi? Wayewa 10 ga wata, abin na farko me na za a tahiya? A je a yi jiwa. To ko da kun zo da wuri, ku da aka baku uzuri ku taho da wuri, ko kun zo da wuri, bai halitta kun jiwa ba, sai sahiya ta waye kuma sai rana ta kullu. Mun fahimta? To shine Allah nan subhanahu wataala ke kenan an ce ku taho ta yadda mutane suka taho. To amma akwai wanda aka masauki, su sun iya tahowa kafin mutanen su taho, kamar tsoho, kama wanda ya zanto mace ce. To akwai wanda kuma yana jagoran wasu mutane, kamar kai yanzu aka haɗa ka da wasu tsohi dattijawa wanda ba su da ƙarfi, to kaga dole ka ce ku tashi mu tahi.
Duk da yake kai kana da ƙarfi, baka cikin wanda aka ma uzuri, ko ba haka ba ne ba? To amma wayannan bayan Allah in ka tura su, ai bacewa za su, sai ka yi jagora ka tai da su, ko kuma yara ƙanana an haɗa ka da su, ka je koyo aikin haji da su, to dole ku taso ku tau da wuri, an muku sauƙi. Ko kuma mata, ka tai da iyalinka, ga su nan suna da yawa, to in ka ce su biyo hanya mun iske su, sai su ɓace. To yana da an muka sauƙi, kai ma ka yi jagoran su ka taho tun kafin lokacin yayi. Amma in dai lokaci bai yi ba, dole sai ka kwana na har wayewa sahiya, sai kuma rana ta bullo sannan ku baro can. Sai Allah ce:
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah subhanahu wataala ke cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala aikin hajjin ku. Aikin hajji yana karewa ne rana ta nawa? Rana ta 10, nan ake yin ayyuka gaba ɗaya, sai washe gari jiwa kawai ta yi saura. To Allah ke cewa fa idza qadaytum, idan kuka kammala manasikakum, fazkurullaha ka zikirkum aba'akum aw ashadda zikra, ku dage ku yi ta ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan mahaifanku. To lokacin jahiliya sun kasance idan aka gama aikin haji sai a zo Mina, kowa sai ya hau dutse ya ce shine ɗan gidan wane, jikan wane, wanda ake da kaza a gidansu. Kowa ya ta alfahari da garinsu, ya ta alfahari da gidansu, ya ta alfahari, ya ta kiran baban shi. To shine Allah ke cewa idan kuka gama aikin haji, maimakon ku zo ku hau dutse kowa yana ta kiran baban shi kaza, baban shi kaza, to ku je ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan uwayenku, to ku au ashadda zikira, ko kuma ku ambaci Allah fiye da yadda kuke kiran mahaifa. To ka san dama duk wannan nau'i ne daga cikin nau'o'in alfahari, ka riƙa alfahari. Ba inda kake baje kolin ka sai in taruwa ya taru. Ba a san ko kai wane ne, ba a san ko dan gidan wane ne ba, sai ka hau ka ce kai ne dan gidan wane, jikan wane, kai ne wanda gidanku abu kaza yake faruwa, kai ne kakanka ya kaza, kai ta faɗi. To Allah ke cewa in kun gama aikin haji, tunda su ma sai sun gama aikin haji ne suke zama su yi ta wannan abu, to da ku yi ta wannan, ku tashi ku yi ambatan Allah, fazkurullaha, ku kira, ku ambaci Allah, ka zikirkum aba'akum, kamar yadda kuke kiran mahaifanku. Mun fahimta? Ka san babu wanda ke alfahari da kanshi da kabilar shi ko da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin abubuwan da ba su da kyau alfakhar fil ansab, me yin abin nan alfahari da kabila, ka ce kai jikan wane ne. Jikan wane me ya bar maka inda bai bar maka ilimi ba? Kai dan gidan wane ne, to dan gidan wane in dai ba ilimi ya bar maka, menene na alfaharin ka faɗa? Ka ce ni na gaji kaza, ka gaji wance ce ya gaji kaza. To abin da ka gada menene zai ƙara ka a doron duniya ya amfane ka kuma ya amfane ka lahira in ba ilimi ba? In ɗan gidan wane ne mai ilimi kuma kai gada ilimi, to wannan abu ne mai sauƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi suka, ya yi tirda alfahari, ka riƙa alfaharin kai ɗan wane ne. Haka wani mawaƙi ke cewa laysa alfata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Wanda za ya ta alfahari ya ce ni ɗan gidan wane ne, jikan wane, wannan ba mutum ba ne mai nagarta. Mai nagarta shine wanda za ce ka ganni nan ni ne ne kaza. Ka yi alfahari ka ce ni ne na harrace alƙur'ani cikin lokaci kaza, ni ne in ina ana son alƙur'ani in karanto shi tun daga bakar hannasu yanzu na karanto muku. Amma ka yi ta alfahari ka ce babana shine aka sani da karatun Qur'ani, nan garin ba wanda aka sani da karatun Qur'ani in ba babana ba, amma kai kuma baka da ilimin komi, baka amfani da komi da ilimin babanka kenan. To wannan ba alfahari ba ne ka zo kana ta alfaharin kai dan gidan wane ne, jikan wane. Alfahari shine ka nuna cewa ni ɗin nan ni ne kaza, Wanda za ya cewa ha ana zani ɗin nan ni ne kaza. Mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ke cewa da ku ta wannan ambace ambace, ku riƙa ambatan Allah yafi da mu zo mu zauna mu ta suka juna, muna ta zagin juna, muna ta alfahari. To mu ambaci Allah inda za mu samu lada. Saboda mi? Shi ambatan Allah shine ibadar da za kai cikin baka lura ba, baka sani ba, baka san adadin da kai ba, amma Allah yana na ya rubuta maka shi. Mun fahimta? Kuma ambatan Allah shine bai da buƙata kai arwalla ba, sai ka je ka arwalla ba. In za ka sallah sai ka arwalla, ko ba haka ba ne ba? To shi ambatan Allah kawai kana bisa hanya ma sai kai ta ambatan Allah. Babu abin da kake samun lada mai ɗimbin lada kamar ambatan Allah. Kaga lada baka san ka tara ta ba, saboda da ka buɗe baki ka ce subhanallah, kana da lada 10. To kaga sai kai ta maimaita, baka ma san kana maimaita ba. To kaga lada nawa zaka samu baka sani ba. To shine da kai ta wannan, gara ka zo kai ambatan Allah ya fi wannan alfahar. Allah ke cewa fa minan nasu may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda ke daga hannu ya roki Allah, ya roki Allah al'amarin duniya kawai. Kawai Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi duniya, ya manta da lahira. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ziyarci wani bawan Allah wanda Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wani bawan Allah, Annabi ya iske shi yana ta ambatan Allah, ka bani lafiya, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Sai Annabi ya tambaye shi, ga yanan yana magagi, ciwo ya dame. Sai Annabi ya ce, shin anya kana roƙon Allah Allah ya baka lafiya? Ya ce yana roƙon Allah ya bashi lafiya. Da mi da mi kake roƙon Allah? Ya ce wai abin da ya buɗe baki, Allah ya bashi lafiya, kuma azabar da Allah zai mai lahira, ya Allah ka taho da ita ka yi mishi ita na a duniya don ya huta. Mun fahimta? Azabar da Allah zai mai lahira, in dan wuta ne shi, in dan koma dan menene, to shi wannan azaba a tattaro mai ita gaba ɗaya yana iya ɗaukar ta a nan duniya dan in ya je lahira ya huta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan addu'a taka bata yi ba, kuskure ne, dan baka iyawa. Allah in ya ce zai jarabce ka da azabar wuta, wutar duniya irin linkin balinkin ne irin wutar duniya kafin a yi wutar lahira ɗaya. To in Allah ya tattare ta gaba ɗaya ya ce bare ya azabtar da kai, ko ɗaya kawai za a maka baka iya ɗauka, barantana a tattaro maka linkin wutar lahira a zo a yi maka da irin azaba da Allah zai maka a tashin alkiyama. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shawara, inda cewa kai, ya Allah ka bani lafiya, ka bani alkhairi a nan duniya, kuma lahira ma ka bani alkhairi, kuma ka tsiratar da ni daga wutar jahannama, to da wannan ya fiye maka. Shine sai Allah subhanahu wataala ke cewa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga cikin mutane akwai wanda yana roƙon Allah, Allah ya bashi duniya, alkhairi a nan duniya, alkhairi a lahira, sannan kuma ya kawartar da shi daga azabar wuta. Babu abin da yayi wannan. Ka roƙi Allah duk alkhairin da ke akwai nan duniya, ya Allah ka haɗa ni da shi. Ya Allah, duk alkhairin da ke akwai lahira, na gafara, na rahama, na tausayi, na aljanna, ka haɗa ni da shi, kuma ka kare ni daga azabar wuta. Babu abin da ya kai wannan. Wannan addu'a kama addu'a ce cikin jawami kalmu da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan duniya ka ce duk alkhairi, duk abin da zai zanto alkhairi gare ka kana buƙatar shi. Mun fahimta? Wanda ke sharri kuma ka ce alkhairi za a baka, kenan ka nuna cewa banda sharri. Sannan lahira kuma ka ce alkhairi, kaga banda sharri. Sannan kuma ka ce Allah ya kare ka daga azabar wuta. Allah ke cewa ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'ancan su ne ke da rabo cikin abin da suka nema. Ka nemi a baka duniya, ka nemi a baka lahira, kuma ka ce a kare ka daga azabar wuta, to wancan su ne suke da rabo da kaso mai tsoka mimma kasabu, da abin da suka nema. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai saurin yin hisabi ne. Sai Allah ce
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, sannan ku ambaci Allah cikin kwanakai kilgagu. Kwanakai kilgagu su ne ayyamin tashrik, su ne 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. To wayannan kwanakan su ake cewa ayyamin tashrik. Bayan ka gama aikin haji, Ranar 10 ga wata, to za ka zauna a ina? Za ka zauna a Mina sai ka yi kwana nawa? 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Mun fahimta? Dama kamar da muka faɗa jiya, 10 ga wata ayyukansu guda huɗu ne kamar da muka faɗa jiya. Dama da ka baro Muzdalifa inda ka kwana 9 ga wata, wayewar yau 10 ga wata, abinda ake so cikin ayyukan da ake so ran 10 ga wata, ka je ka yi jifa, ita ce farko. In ka yi jifa sai ka je ka yi ɗawafi. In ka yi ɗawafi sai ka zo ka yi aski, sannan sai ka yi yanka. Mun fahimta? To wannan kamar da muka karanto hadisin Jabir jiya cewa duk wanda ka jinkirta ka maida gaba ko ka maida ƙarshe duka yayi. So da ake wannan ayyukan guda huɗu ka yi su. In ka yi su, ina za ka komawa? Mina za ka dawowa? Ba ka kwana Makka. Ɗawafi ina ake yin shi? Makka ake yin shi, can ne ke da Ka'aba ko? In ka taho daga Muzdalifa ka zo Mina, ka yi jifa, babbar jifa ta sallah, kai tsaye ina za ka taya? Makka za ka taya kayo ɗawafi na sallah, shine ɗawaful ifada. In kai wannan ɗawafin, ka iya taya otal ɗinka da ka sauka a garin Makka, ka je ka ɗan huta, ko kuma ka je ka gano gari, ko kuma ka zauna, saboda ka yi dogo tahiya. Daga Muzdalifa zuwa Mina tafiya ce mai tsawo wadda ta hi tsibiri daga nan, kuma dole ba abun hawa, dole ƙasa za ka tahiya, babu mota. To ka yi wannan doguwar tahiya ƙasa, to sai ka zo ka yi jiwa, sannan sai ka je Muzdalifa, Makka ka ɗan huta. To wannan garin Makka da ka je kai ɗawafi, so ake maza maza ka koma Mina, kaka saki ka kwana Makka. In ka kwana Makka sai ka yi yanka, saboda ran nan ba kwanakan da ake kwana Makka ba ne ba. To shine ma Allah subhanahu wataala yake cewa in ka dawo Mina ka kwana, wayewar garin yaushe? 11 ga wata. To shine Allah ke cewa ku ci gaba da ambatan Allah, wazkurullah fi ayyami ma'dudat. Wannan kwana 11, 12, 13, ku yi ta ambatan Allah kuna ina? Kuna Mina. Allah ke cewa faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda yayi sauri yana sai ya tafi gida, ya matsu cikin wannan kwana nawa da aka ce ayi, kwana uku, 11, 12, 13. To kai sai kai kwana ɗaya, kai kwana 11, 12, baka tsaya kwanan na uku ba. Allah ke cewa man ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya sauri ya ji kawai ba iya jiran kwanan nan ɗaya, to ya tafi gida, babu matsala. Mun gane? Wa man ta'akhkhara fala isma alaihi, wanda kuma ya tsaya ya jinkiri har sai da ya cika kwanan nan ɗaya, saboda ka san alaji da zanzani zanzara, kawai garin ya ishe shi. Da an ci kwana uku ne aka ce kai, amma da kai kwana biyu ka matsu, so kake ka tahe ka. To Allah yake cewa an muka sauƙi, in ka iya tsaya ka cika kwanan uku ka tsaya, in baka iyawa cikin kwana biyu da kai ita tahe ka, ba matsala. Shine wa man ta'akhkhara fala isma alayhi, wa man ta'ajjala fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. Da wanda ya tsaya din da wanda ya sauri ya tafi cikin kwana na biyu, to wannan duk babu matsala. Sannan kuma ran nan kwanan nan uku ana ambatan Allah, nan ne kuma ake jifa ta nawa? Bayan jamratul Aqaba ta sallah, to ran nan ana jifa ɗaya ga sallah, 11 ga kwana na 11 ana zuwa a yi jifa. To wannan jifa ita ma ba a yin ta sai rana ta yi zawali, sai rana ta karkata. Mun gane? Sannan kuma 12 ga sallah, 12 ga wata, shi ma sai a koma aikin Mina kawai. Ran nan zama ne kawai za ku yi ta yi, sai dai ku je ku yi jifa ku dawo ku kwanta, ku yi jifa ku je ku dawo. To ran nan in ka yi jifa ta kwana na 12, to daga nan in kana so ka kwashe kayanka daga nan ka baro Mina. In kuma kana so ka dawo ka ƙara kwana, kwana na 13, nan ma jifa ce za a yi. Mun gane? Shine Allah subhanahu wataala ke cewa wanda ya jinkiri to babu matsala, wanda ya sauri ya tahe shi babu ma'ana, babu matsala, amma liman taqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Kaga nan wurin Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita wa'annan abubuwan, ya zanto da wanda ya saurin da wanda ya tsaya dukansu a tabbatar da sun yi abin dan tsoron Allah. Allah kuma ya ƙara maimaita yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum ilaihi tusharun, kusancewa ga Allah za a tada ku, kowa sai an tada shi an kai shi wurin Allah. Babu wanda ba zai tsaya gaban Allah ba. Kamar da hadisi Abi Hurairah yake cewa babu wani dan adam a doron duniya face sai ya tsaya daga shi sai Allah, laysa bainahuma turjaman, ba mai muka fassara, daga kai sai Allah. Allah na tambayar ka kaza, kana ba Allah ansa, ba mai muka fassara kusa, ba mai dogon hannu kusa, ba wanda za ya ba da cin hanci kusa, kai tsaye daga kai sai Allah. Allah ya san ka, Allah ya san wancan, Allah, kowa Allah ya sani. Mun fahimta? To nan ne kafirai su suke ganin cewa inda an mallaka musu duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta a linka musu, da sun ba da ta dan kasa tsaya Allah tambaye su.
Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi. Da sun ba da cin hanci, da sun ba da fansa, su fanshi kansu kada a tambaye su. Shi kuma wannan bai maka amfani ranar alkiyama. To kaga nan Allah na cewa ka ji tsoron Allah, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine guziri na ɗan adam a ranar alkiyama. Duk wanda ya mutu yana mai tsoron Allah ya tsira gaban Allah. Ba wanda Allah ba zai azabtar da kai in ka kasance ka mutu kana mai tsoron shi. Mun fahimta? Amma idan ka mutu kana saba ma Allah, kuma kana abin da gangan ka je kayi, kuma kana yi baka tuba, to wannan kai ne Allah subhanahu wataala zai azabtar da kai. Kaga aikin hajji yana nuna mana cewa dukkan shi gaba ɗaya tsoron Allah ne. Farkon ayoyin aka ce wattaquni ya ulul albabi, ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Nan kuma cikin ƙarshen ayoyin aikin hajji Allah yake cewa wattaqullaha liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. Ku ji tsoron Allah saboda zuwa ga Allah za a tada ka. Kowane ɗan adam za a tada shi ya je wajen Allah, Allah ya mishi hisabi. Amma in ka ji tsoron Allah ka kiyaye, to Allah zai tsare ka. Wannan za mu tsaya insha Allah. Da ku tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a.
An yi maganar kasuwanci kamar babu jayayya cikin aikin.
Na'am.
Nace an yi maganar babu jayayya cikin aikin. To an yi akwai da kuka bayanin kasuwanci.
Na'am.
Ya za a haɗa abin?
Shine su Laraba a wancan lokacin sai suka ga cewa ya ne za a yi kasuwa ba an haramta jayayya kuma an ce ku yi kasuwanci. Mun fahimta? Ya halitta a yi kasuwanci amma jayayya ba anta. Ina iya kasuwa da kai ba tare da mun jayayya ba. Da na ga kai mai gardama ne so kake ka kawo gardama, sun ce muna cikin ihrami. Allah ya hana mu jayayya cikin wannan halin. In kana sayi ka sayi, ba ka sayi shikenan. Mun fahimta? Kenan hana jayayya da halitta kasuwanci babu matsala, ba sa cin karo da juna. Tunda jayayya a zo a yi ta gardama haka na abun da ba na addini ba. Kai da ka zo za ka sayi abu na, sai ka zo ba dan ka sayi bin dai kai ta jana da gardama, sai in ce maka to ni ina cikin halin da ba ni jayayya. In kana saye ka sayi, in ba ka sayi e gaba, shikenan. Ai bai ci karo da juna ba. Na'am.
Ana irin akwai masu shiga da abubuwan da aka haramta, misali ta kuma ƙasar Saudiya. To shin kamar mutum ya samu nasarar shiga da irin wannan abubuwan?
Kamar me?
Kamar abubuwa irin goro da sauransu.
Eh.
Haramun su akwai ƙasar Saudiya.
Shi ai ba haramta shi aka yi ba. Tunda su ɗin da ake kai su ke sayan suna ci. Mun fahimta? An aka buɗe ƙofa matsala ce. Shi yasa suke aza doka ba su san a shiga da shi. Mun fahimta? Akwai wanda za a gani doka ce ga yana cikin kyamara ya ga cewa kayanka akwai goro. Sai ga tausan ka ya ƙyale ka. Akwai wanda za a tsanani ya buga ma doka ya ce a'a ba a shiga da shi, saboda in aka buɗe ƙofa kowa ta shigowa da shi, to abun ba ƙaramin abu za ya zama ba. Mun fahimta? Shine suka sa dokan ka a shiga da shi. Na'am. Shikenan. Abin da muka faɗa da Allah ka ba mu ladashi. Abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka bi ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.